وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau 14 ga watan Ramadan, shekara ta 1447 Hijiriya, wanda ya dace da 4 ga watan uku shekara ta 2000, 3 ga watan uku shekara ta 2026 miladiya. Ga mu a Masjidul Ansar, Kumo, Akko Local Government, jihar Gombe, Nigeria, don ci gaba da tafsirinmu na Alkur'ani mai girma wanda muka saba duk shekara ana gabatarwa. In yan uwa za su yi tuna, muna cikin Suratul Ahzab. Jiya muka kammala bayani akan yaƙin Ahzab, Ghazwatul Ahzab. A yau za mu karisa sauran bayanai da Allah ya kawo akan yaƙi din. Allah ya ce: hunalika ibtuliyal mu'minuna wa zulzilu zilzalan shadida. Na'am, arama.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا. وإذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض ما وعدنا الله ورسوله، والذين في قلوبهم مرض ما وعدنا الله ورسوله إلا غرورا. وإذ قالت طائفة منهم يا أهل يثرب لا مقام لكم فارجعوا. ويستأذن فريق منهم النبي يقولون إن بيوتنا عورة، يقولون إن بيوتنا عورة وما هي بعورة إن يريدون إلا فرارا.
Allah ya ci gaba da bayani dangane da yanayin da wannan yaƙi na Ghazwatul Ahzab ya jefa musulmi da sahabbai gaba ɗaya. Sun shiga wani hali wanda akwai tashin hankali a cikinsa, kamar yadda kuma Allah ya ba su nasara. Aka tsare musulmi, aka hana su fita wata guda, ba su iya fita daga Madina, suka kasance fi ghayati aljahdi wa dhiq, ga fari, ga ishirwa, ga yunwa, ga kunci. Kafirai sun kewaye su, sun musu ƙawanya, sun musu zobe, sun rufe su. Manzo Allah yana gabansu, suna kallonsa, bayan da za a yi, ana jiran mai Allah zai. An jarrabi musulmi a lokacin jarrabawa mai girma, an girgiza su girgizawa mai tsanani. Shine Allah ce: hunalika ibtuliyal mu'minuna wa zulzilu zilzalan shadida. Munafukai suka yi ta toyawa suna kwashewa, sun samu dama suka yi ta faɗin baƙaƙen maganganu, suka yi ta sa wa mutane shakka akan imaninsu da Annabi alaihi salatu wassalam, suka yi ta nuna cewa ai daman duk abin da aka yi ta gaya musu ma ba haka ba ne, inda gaskiya ne ya za a zo a ci an shiga wannan yanayi, saboda ba san me ƙarshen yaƙin zai kasance ba. Suka yi ta maganganu, musamman waɗanda zukatansu akwai ciwo da ƙazanta, Shine Allah tabaraka ta'ala ya ce, wa idh yaqulu alladhina wal munafiquna walladhina fi qulubihim maradun. Ka tuna yayin da munafukai da wanda cikin zukatansu akwai rashin lafiya suka ce, ma wa'adana Allah wa rasuluhu illa gurura. Ai da Allah da annabinsa ba abin da suka yi mana alkawari in ban da rudi kawai, rudar mu aka yi. Kaga magana ta yi muni, a ce Allah, ka kalli Allah ka ce Allah ya ruɗe ka, ka kalli annabi ka ce ya ruɗe ka, in ba munafiki ba zai iya faɗa wannan magana. Saboda haka suka yi ta faɗa, annabi yana ji. Fa najaman nifaq, munafurci ya girmama sosai, da waɗanda a zuciyarsu a cikin a zukatan akwai shubha ko hasika, rauni bisa rauni da shubha. Kowane munafiki sai da ya numfasar da abin da yake damunsa, suka yi ta faɗin maganganu, suka yi ta sa mutane wasuwasi. Wanda ya samu rauni aka sa mai wasuwasi, ya ji bari ya rage ko ya koma baya, haka dai ba daɗi. Shine Allah ya ba mu labari, wa idh qala ta'ifatun minhum ya ahla yasrib la muqama lakum farji'u. Ka tuna yayin da wani ɓangare na munafukai cikin maganganun suka ce, ya ahla yasriba, ya ahla yasriba ana nufin ya ahla Madina, ya ku mutanen Madina. Kamar yadda ya zo a cikin hadisi sahihi, annabi ya ambaci Madina da Yasriba. Uritu fil manami dara hijratikum ardun baina harzataini fa dhahaba wahli annaha hajar fa idha hiya Yasribu. Kamar yadda ya zo a cikin hadisin Bukhari, hadisi na 2297, annabi ya ambaci Madina da Yasriba. Wani lafazin ya ce Madina. To munafukai suka ce, ya ahla Yasriba, a wannan yaƙin ne, ya ku mutanen Madina, la muqama lakum, ba ku da wani gurin tsayawa a nan, ku kama hanya ku tafi, ku gudu, farji'u, ku koma garin ku kawai, Muhammadu bai zai iya muku komai ba. Abinda suke nufi la muqama lakum, ay la muqama lakum hahuna, suna nufin ba ku da wani matsayi, ba ku da inda za ku tsaya wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam fi muqamil murabata, wajen wai a tsaya ai murabata, a zo a yaƙi, ba zai yiwu ba. Farji'u, ku koma ila buyutikum wa manazilikum, ku koma gidajenku da masaukanku. Kun ga wannan duk sa mutane shakka ne cewa yaƙi ba za a iya ba, kawai ku juya ku tafi, ana yaudara ce, kamar yadda suka ce ma wa'adana Allah wa rasuluhu illa gurura din. Wa yasta'dhinu fariqun minhum an-nabiyya, wani ɓangare daga cikin su sai su zo su yi munafurci, za su tafi din, amma sai su ce bari su je su nemi izinin annabi. In sun zo sai su ce, ya annabi, ka ba mu izini, wannan yaƙi tun da dai abu yaƙi ci yaƙi cinyewa, mu za mu koma gida gidajenmu, muna jin tsoron kada barayi su zo su yi mana sata, muna jin tsoron kar a samu matsala a gidajenmu, muna ba da uzuri, ka ba mu dama za mu tafi gida. Wa yasta'dhinu fariqun minhum an-nabiyya yaquluna inna buyutana awra. Ga uzurin da suke ba manzo Allah, suna cewa ai mu gidajenmu aura, bi annaha aura. Abinda ake nufi wato ba wanda zai tsare mana gidanmu daga abokanan gaba, gidanmu ba security, shine inna buyutana aura. Gidanmu ba tsaro, shine inna buyutana aura. Barayi za su shiga mana gida, za a yi mana ta'addanci, shi suke nufi da inna buyutana aura. Mu muna jin tsoron kar a je a mana barna, mu muna nan muna tare da kai, mun zo yaƙi, inna buyutana aura. Allah ya ƙaryata su ya ce wa ma hiya bi aura, gidansu ba aura ba ne, gidansu ba wai babu tsaro ba ne, laysat kama yaz'umuna, ba kamar yadda suke rayawa ba, in yuriduna illa firara, ba abin da suke nufi kawai illa gudu, za su gudu ne kawai ya Muhammadu.
Yaudarar da suke faɗa su ne za su yi ma ita. Kawai sun shirya ne, sun yi ƙulle-ƙullensu za su gudu. Haraban minar zafi ne. Kenan wannan yana nuna mana sau da yawa shi munafiki idan an zo ana yin abun alheri to sai rinka ba da hanzari na banza. Duk lokacin da aka shirya za a yi abun arziki, abun alheri, to munafiki a cikin ku za ga yana ba da uzuri, bai zai je ba. Saboda daman a zuciyarsa imaninsa bai yadda da abun ba, amma fa ba zai fito fili ya ce muku bai aminta ba. Yawan ba da uzuri, in dai za a yi wani abu na addini za ga yana ba da uzuri. Wallahi wannan ba ƙaramin haɗari ba ne a cikin tafiya, mutum ya zama duk wani abu da za a yi na hidimar addini yana janyewa. Kar ka zo ka sifantu da sifar munafukai, ana kallon ka a matsayin munafuki baka sani ba. Wannan shine yanayin da annabi ya shiga da shi da sahabbai da kuma munafukai yadda suka yi ta toyawa. Wannan yana nuna mana haɗarin munafukai a cikin mutane. Na sha gaya muku a karatu cewa shi munafiki shi ba a cikin ku yake. Shi munafiki ba ba a nesa yake ba. Munafiki ba ba a waje yake ba. Munafiki da shi ake komai, jiki da jiki, yana nan da shi za a shiga ɗaki a rufe a yi mitin, shi za a ƙulla, sai dai kurin ka ji magana ta ɓalle fat ta fita. Yana zaune kuma duk yadda zai kare kansa kar ku gane shi zai kare. Shi yasa manzo Allah ya ce ayatul munafiqi salas, alamomin munafiki guda uku ne. Idza haddatha kadhab, in dai ya zo magana sai yayi ƙarya. Shi illar munafiki in dai za ku yi zance to zai yi ƙarya. Wa idza wa'ada akhlaf, idan kuma an zo yin alƙawari to ka bashi lokaci sai ya saba alƙawari. Duk inda aka yi alƙawari za a yi wani abu, munafiki to baya cika, saba alƙawari ne shi. Za ku shirya abu tiryan tiryan da shi fa za a yi, an gama komai, da an zo za ga babu shi, ya saba alƙawari. Da zai iya saboda ai munafiki ne shi. Wa idza tumina khan, idan aka bashi amana kuma sai ya ci amana. Kenan inda duk kaga munafiki maƙaryaci, innal munafiqina humul kadhibun, inji Qur'ani. Sannan munafiki akwai karya alƙawari. Kai ƙoƙari kar ka sifantu da ɗabi'a ta karya alƙawari. Sifar munafiki ta uku ita ce cin amana. Abin da aka yi da shi na amana, in Allah ya so ya yarda sai ya ci amana. Duk wanda ka ga a mu'amalarka da shi yau da gobe waɗannan abubuwa guda uku suna bin sa, to kai nesa nesa da shi. Dan zai maka illar da za ka yi hawaye, wallahi sai hawaye ya kafe a idonka, kuma zai sa maka bakin cikin da ba za ka iya bacci a gadonka ba. Da ka fahimce shi ba sai ka gaya kowa ba, ka janye jikinka da mu'amala da shi. Ka bi a hankali, kuma in wani masoyinka ya raɓu da shi, ka gaya masa ka ce wani ina baka shawara ka ɗan yi a hankali da wani. Me ya faru ya aka? A'a dai shawara kawai na baka. In ka yadda bismillah, baka yadda baka je ran da ya zurma kai kifa ka, za ka dawo ka min bayani. Haka abin yake. Ai amfanin karatu kenan, ai amfanin ilimi da zuwa makaranta kenan. Yanzu kaga mu ana mana faɗa kar mu yi wannan halin, kuma ana nuna mana, an haska mana da torchlight mai batir 12, mun gane wane wane mai ɗabi'a kaza ga halinsa. Sannan kuma duk wanda ya ji cewa yana da wannan halin, ana tafiya da shi yana da irin wannan ɗabi'ar, to ya ƙoƙari ya gyara don kar ya shiga layin munafukai. Allah ya ce innal munafiqina fi darkil asfali minan nar wa lan tajida lahum nasira. Munafukai a cikin wutar jahannama ma suna can wato matakalar ƙasa ƙasa ta ƙarshe. A wutar jahannama su ne na ƙasa. Allah ya ce ba za ka taɓa samun mai taimakon su ba. Kuma shi munafiki malam yana cikin ku, duk lokacin da ake so a yi muku illa to da shi za a yi muku. Wanda suke zaune a cikin mutane suna zuwa suna bayar da labari akan wani mai kuɗi ne, wani mai arziki ne, a zuwa kama wani, a zuwa kashe wani, a zuwa sace wannan, ai cikakkun munafukai kenan.
Kawai sai dai ku gani ana taimako barna a gari, ku kasa gane daga ina ne, daga cikin ku ne. Duk inda ɗan fashi zai shigo gari ya yi fashi da makami, ko wanda zai ɗauki mutum, ko wanda zai ɗauki dukiya, ko wanda zai ɓalle shago, ko wanda ba yanda za a yi baƙo wanda bai san gari ba ya shigo yi wannan aikin, dole sai an samu taimakon ɗan gari da shi za a haɗa baki ya yi bayani, ya ce ƙarfe kaza yake tashi, ƙarfe kaza yake dawowa, daidai layi kaza ba kowa, in kun gama ku bi ta ɓangare kaza. Ko dai ya zo a yi da shi yana haskawa yana nunawa, ko kuma ya gama ba da jawabin komai ana buga masa waya yana ba da bayani. Ka shiga uku, ka hau layin 'yan wuta, mutuwa ce kurin ta saura maka ko tuba. Da haka kar wani ya yadda a haɗa baki da shi wajen cutar da garinsa. Duk abin da za a baka, wallahi abin da za a baka kaɗan ne, bai da yawa, kuma komin yawansa mai ƙarewa ne. Kar wani ya yadda a haɗa baki da shi a cuci danginsa ko a cuci ɗan uwansa. Kar wani ya yadda a haɗa baki a cuci garinsa. Kada wani a cikinku ya aminta a haɗa baki da shi don abin da zai samu a cuci jiharsa ko a cuci gwamnatinsa ko a kawo illa akan harkar tsaro a ƙasarsa. Kar ku yadda da wannan, musamman musulmi mai sallah, kar a same ka a cikin wannan badakalar, saboda ka hau layin halaka ne, layi kuma na 'yan wutar jahannama. Wani barnar idan ka yi ta har ka mutu, in Allah ya maka nisan kwana, bakin cikin abin koda bayan ka tuba ba za ka daina ci ba. Wani kuma ma tuban ma bai zai yi ba. In ka tuba ma ba lallai ka iya biyan nauyin da ka ɗauka da bala'in da ka jawo al'umma ba. Dan tuban da za ka yi shine zunubin da ya shafi tsakanin kai da Allah, amma zunubin da ya shafi kai da mutane ka shiga hakkinsu, wannan ko ka tuba, tuban bai yi ba, sai ka mayar musu da abin da ka cuce su. Da ka talauci da matsin rayuwa da ake ciki kar ya sa mutum ya canza layi, ya je a haɗa baki da shi a zo a yi ta aikin ta'addanci da aikin barna da lalata gari da lalata al'umma. Kuma a garinka da aka haife ka, saboda baka da kishi, kai ne itace da wutar hurawa da rurawa a ƙone garinka. Duk abin da ka samu na duniya da wannan garin za ka yi alfahari, kuma duk inda ka je za ka dawo, wannan garin dai shi ne garin alfaharinka. Kowane ɗan ƙwarai har da na banza ma yana alfahari da garinsa. Amma ya za mu zo muna rusa gidajenmu da kawukanmu? Yukhribuna buyutahum bi aidihim wa aidil mu'minin fa'tabiru ya ulil absar. Wannan sifar kafirai ne, sun zo suna rusa gidajensu da kawukansu. Don Allah mu gyara. Saƙo ne muke isarwa da 'yan uwanmu 'yan Najeriya, musamman 'yan Arewa, musamman a yanayin da muke ciki na rashin tsaro da lalacewar tsaro da taɓarɓarewar tsaro. Ba haka kawai muka fada cikin matsalar tsaron ba, akwai sababi, akwai hannunmu, akwai dangwala hannunmu. Duk yadda muka lalace, abubuwa suka lalace, akwai gudunmuwarmu a ciki. Don haka mu gyara, mu gyara, mu gyara, mu gyara. Rayuwar ba ta da yawa, rayuwar kiyama ita ce tafi yawa. Allah ya ci gaba da bayani akan waɗannan mutane munafukai. Bari ku ji me ya faru.
ولو دخلت عليهم من أقطارها ثم سئلوا الفتنة لآتوها وما تلبثوا بها إلا يسيرا. ولقد كانوا عاهدوا الله من قبل لا يولون الأدبار وكان عهد الله مسؤولا.
Allah ya ci gaba da bayani dangane da waɗannan munafukai da suka yi ta ba da uzuri na ƙarya wa annabi, suna cewa inna buyutana aura. Allah ya ƙaryata su ya ce wa ma hiya bi aura in yuriduna illa firara. Waɗannan dai Allah ya ce walau dukhilat alaihim min aqtariha, da makiya abokanan gaba za su shigo musu ta kowane janibi, ta kowace nahiya, ta kowace jiha, shine aqtariha. Da abokanan gaba za su afko musu, su shigo musu garinsu, min aqtariha, jihohi, ɓangarori, nahiyoyi na garin, garin Madina kenan. Aqtariha jam'i ne na kutur, kutur ɗaya, aqtar da yawa. Summa su'ilul fitnata, sannan a tambaye su ko za su shiga kafirci. Alfitnata a nan ana nufin alkufuru. Kafirai su shigo musu ta sama, ta ƙasa, ta gabar, ta yamma, ta kudu, ta arewa, ta dama, ta hagu, ta gaba, ta baya. In sun ga kafirai sun lulluɓe sun shigo Madina, munafukai a zo a tallata musu shiga kafirci. Summa su'ilul fitnata shine ad-dukhulu fil kufri la'atauha, da sai sun shiga kafircin nan da gaggawa. La kafaru sari'an, nan da nan ana tallata musu kafirci. Yau dama ai suna ciki, tantunin za su ce mun bar Muhammadu, mun bar musulunci, muna tare da ku. Abin da ake nufi da abokanan gaba za su zo su kewaye garin, su shigo musu, su ce ku miƙa wuya, ku zo ku taimake mu haɗu mu yaƙi Muhammadu nan, da wuri za su shiga. Walau dukhilat alaihim min aqtariha thumma su'ilul fitnata la'atauha. Allah ya ce wallahi za su shiga cikin gaggawa, za su karɓa tallan da aka musu. Wahum la yuhafizuna alal iman, ba za su kiyaye imani ba. Wala yastamsikuna bihi, ba za su yi riko da imani ba. Ma adana khawfin wa faza, dan abu kaɗan na abun tsoro da firgici, dan abu kaɗan zai gigita su, yanzu za su koma kafirci. Da yawa cikin malaman tafsiri haka suka fassara wannan ayar. Wannan zargi ne ga waɗannan munafukai, zargi iyakar zargi. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya tunatar da su dangane da abin da suka yi wa Allah ɗin alkawari kafin wannan lokaci na tsoro ya zo musu, cewa sun yi alkawari ba za su juya baya ba, kuma sun yi alkawari ba za su gudu a yaƙi ba. Su ɗin da su aka karɓi alkawari wajen annabi. Walaƙad kanu ahadullah min qablu la yuwalluna al-adbara wa kana ahdullahi mas'ula. Ai sun yi alkawari wa Allah cewa ba za su juya baya a yaƙi ba. To amma ina Allah ya sifanta ya ce walau dukhilat alaihim min aqtariha thumma su'ilu alfitnata la'atawha wa ma talabbasu biha illa yasira. Ba za su zauna ba sai kaɗan, ɗan lokaci kaɗan ne. Allah tabaraka ta'ala ya nuna sun karya alkawari. Ku da aka ce ba za ku juya baya ba, la yuwalluna al-adbar, ba za ku juya baya ba, ba za ku gudu ba. Me yasa kuka karya alkawari in ba munafurci ba? Shine Allah tabaraka ta'ala ya ba da labari cewa wannan gudun da za su yi da tafiyar da za su yi din bai zai ƙara musu nisan kwana ba. Barin annabin da za su yi, canja addinin da za su yi, munafurcin da za su yi, su canja ra'ayi, la yutawwilu amarahum, bai zai ƙara wa shekarunsu tsawo ba. Bal ma wannan dalili ne da zai daɗa halakar da su. Yasa Allah ya ce wa idan la tumatta'una illa qalila. Idan kun gudu Kun guje wa Muhammadu, kun canja addini, kun shiga kafirci, ba abin da za ku samu, ɗan abin da za ku samu bai kai ya kau ba. Qul mata'ud dunya qalil wal akhiratu khairun liman ittaqa. Gaya musu ɗan jin daɗin duniyan da morewa kaɗan ne, bai da yawa, amma lahiran nan dai ita tafi alkhairi, ita ce mai wanzuwa, ita ce mai tabbata. Don haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana bayanin ci duk inda munafiki yake ɗan karya alkawari ne. Zai yi alkawari amma fa zai ware shi. Yanzu zai yi rantsuwa, ga shegiyar rantsuwa a wajen munafiki malam. Wai ya ce maka wallahi tallahi billahi azim la ilaha illa huwa abu kaza kaza kaza, wallahi mai sauƙi ne gare shi malam, ba abin da idame shi, cikin sauƙi zai yi. Walaqad kanu ahadullah min qablu la yuwalluna al-adbara wa kana ahdullahi mas'ula. Qul lan yanfa'akum al-firaru in farartum min al-maut aw al-qatl. Akaranta? Iqra.
قل لن ينفعكم الفرار إن فررتم من الموت أو القتل وإذا لا تمتعون إلا قليلا. قل من ذا الذي يعصمكم من الله إن أراد بكم سوءا أو أراد بكم رحمة ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا.
Allah ya ci gaba da bayani da tona musu asirin ƙoƙari da suke da sullube. Dama shi munafiki ana cin harka da ya ga rintsi ya ga abin ba daɗi, to shi fa zai riga kowa gudu. Shi zai riga kowa gudu, ai shi yana ga shi mai wayo ne, ku ba ku da wayo, ku masu imani ba ku da wayo, shi a wajensa. Allah ya ce qul ayyuhar rasulul karim li ha'ula'il munafiqin, gaya musu ya kai wannan manzo mai karamci ga waɗannan munafikai, lan yanfa'akum al-firaru in farartum min al-maut aw al-qatl. Gudu da kuke yi saboda kuna gudun mutuwa ko a kashe ku a wannan yaƙi na Ahzab ba zai muku amfani ba. Li'anna kulla insanin la budda lahu min nihayatin, kowane mutum yana da ƙarshen safa, tantahi indaha hayatuhu, wanda a nan ne ƙarshensa za ta kai. Kowa a cikinmu nan akwai lokacin da Allah ya ƙayyade masa ƙarshen rayuwarsa kuma da abin da zai ƙarshensa. Wani ciwon ciki ne zai kashe shi, shine ƙarshen rayuwarsa. Wani cizon sauro ne zai addabe shi, malaria ta kai shi har kabari. Wani ciwon typhoid ne zai kai shi. Wani jinya zai yi ta yi, a ta ɗagawa ana kwantarwa, ana tsammanta masa mutuwa sai shekara 5 a haka. Wani mota ce za ta kashe shi. Wani sana'arsa ya tafi neman abincinsa ya je aka kashe shi. Wani rikici aka yi na siyasa ya je aka kashe shi. Wani yana zaune kawai a ƙofar gidansa, wani ya taho da babur yana shan rake ya zo ya taka shi ya tafi. Haka yake, kowanne daga cikinku ajalinsa yana binsa ta ƙeyarsa. Duk gudun da za mu yi, duk inda za mu tafi, wallahi ajalinmu yana makale a ƙeyarmu. Da haka wai kai wani wayo, kai dabara, ana wani abu na addini, kai munafiki ka ce bari ka gudu, ka ɓata kanka lokaci, ka yaudari kanka. Sawa'un akanat tilka an-nihayatu an tariqil qatl bis-sayf, ko dai a kashe ka ta takwabi, am an tariqil mauti alal firash, ko kuma ka mutu akan shimfiɗarka. To inda al'amarin haka yake, munafukai ya kamata su sani annal jubuna la yu'akhiru al-haya. Tsoro ba baya ƙara maka nisan kwana. Duk matsoraci ba wai shi yafi kowa daɗewa ba. Kula da wannan. Tsoro Ya zama kana da tsoro, kai matsoraci ne, ba shi ke nuna cewa za ka daɗe a duniya ba. Kamar yadda anna shaja'a la tuqaddimuha an maw'idiha, jarinta, mutum ya zama jarumi marasa tsoro, baya canja masa ajalinsa da Allah ya kaddara masa zai kai iya shekarunsa. Wallahi ba zai canja masa ya mutu da wuri ba. Yasa Allah ya ce wa likulli ummatin ajal wa idza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun. In farartum, idan kun gudu, wannan jawabinsa mahdhub ne, amsar an goge ta lidalalati ma sabaqa alai. Ai in farartum lan yanfa'akum firarukum kenan. In ma za ku gudu, ku munafukai, ku gudu a yaƙi, to gudun naku ba zai muku amfani ba. Wa idan la tumatta'una illa qalila, sannan kuma ba za a jiyar da ku daɗi ba. Ɗan daɗin da za ku ji a rayuwarku lokaci ne, fatratun min alwaqti qalila, walan yanfa'akum tawilan, ba za ku amfana da lokaci mai tsawo ba. Wannan gudun da za ku yi, bayan kun gudu ɗin, ku sani fa ba za ma ku daɗe ba a duniyar. To me amfani? Ba za kuma ku ji daɗi ba illa waqtan qalilan. Allah shine ya san ajalin kowa, to ya riga ya gaya muku tun kafin ku gudu. Ko ma kun gudu kun bar manzon Allah ɗin, la tumatta'una illa qalila. Alƙawarin Allah da hukuncinsa shine zai sauka akan ku, la maradda lakum minhu, ba makawa. Da haka abin da kuka gudu na kar ku mutu, wallahi mutuwa sai ta same ku. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da yin bayani ga manzansa sallallahu alaihi wa sallam, yana umartarsa ya kafa waɗannan munafukai hujja wata daban, irin hujjar da ba za su iya maida masa martani ba. Ya ce qul man zallazi ya'simukum min Allah in arada bikum su'an aw arada bikum rahma. Ka gaya musu, waye ne zai iya kare ku daga Allah idan Allah ya yi nufin mummunan abu a kanku, ko Allah ya yi nufin ku samu rahama? Wa zai hana rahama ta same ku? Waye kuma zai hana mummunan abu ya same ku? Gaya musu jahilai, gaya musu munafukai, waye yake mallakan ya kore ya angije abin da Allah ya riga ya yanke na hukunci a kanku? Wane ne ya isa ya muku? Waye ne shi? Ka tambaye su inda amsa su bayar. Ba su da wata amsa. Yasa zaman lafiyanka kawai ka bi abin da Allah ya ce, ka yi daidai, ka jira ƙaddarar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Idan ni'ima ce malam, in dai Allah ya rubuta maka za ka samu ni'ima, duk duniya ba wanda ya ce hana ka samu ni'imar. To me na zuwa kana nema a wajen wanda bayi da shi? Kana kwaɗayi, kana wulaƙanta kanka, kana tozarta kanka. Wallahi ni'imar da Allah ya riga ya rubuta maka za ka samu, ka ajiye a zuciyarka, kana kwance a gadonka, wallahi sai an kira ka an baka. Wannan musulmi mai imani mai aƙida haka ya sani. Ko a harkar kasuwa, ko a harkar noma ko sana'a ko gona, ko a harkar siyasa, ko a harkar mu'amalar yau da gobe, ka daina wani gaggawa. Kuma kar ka yadda ka rataye wai samunka da rashinka ga wani. Ba wani mai gidanka da ya sai azurta ka. Masu gida nawa ne ba su iya azurta yaransu ba? Uba nawa ne ya mutu da dukiya, ɗansa ya mutu da talauci? Mai gida nawa ne gashi yana da daman ya taimaka ya iya taimaka? Yanzu mutane nawa ne suka samu mulki, suka samu dama, suka riƙe manya-manyan kujeru, duk na kusa da su ba su taimake su ba? Rabo ne. Za ka ga wani Allah ya bashi ya samu babbar kujera, kuna gadara ɗan garinku ne, kuna gadara mutuminku ne, amma wallahi malam haka zai zo yadda ka san inuwar giginya haka yake, inuwar giginya na nesa ka shaki. Yanzu akwai giginya a nan inda nake zo ne, ba mamaki wanda zai amfana da ita na tsallaken gangaren kan barikin nan ne can na nesa. To akwai mutane suna nan, mutanen banza, ban faɗi suna ba, suna cikin wadata da rufin asiri, amma wallahi ba sa iya taimakon 'yan uwansu, ba ma 'yan uwansu ba, garinsu ba.
Sai ya gama mulkin, ya ɗau shekaru can, ya yi zama, hawan jini ya ishe shi da damuwa, sai kuma ya fito neman gwamna ko neman sanata ko neman ɗan majalisa. A lokacin zai ta ƙirƙirar ƙarerai, ya sa 'yan sandan baka a sayi fili a social media da gidan rediyo, a yi ta ƙarya. A yi lokacin da yake aiki kaza ya ɗauki mutum kaza aiki. Ya damu ba bincika za ku yi ba. Ba mamaki ko mutum ɗaya bai ɗauka aiki ba. Babu asararre irin ɗan arewa da yake samun kujera da zai taimaki 'yan uwansa ya zuba ido bai zai ba. Kuna ganin 'yan kudu sun mamaye komai, sun riƙe komai, ko kuma kuna nan sai baƙin ciki ne yake damun ku da mugun zuciya, baƙar zuciya mai kamar gawayi. Ba ku da tausayi, ba ku da jin kai. Ba za ku iya taimakawa na kusa da ku ku jawo su ba, ku taimake su. Sai kun gama mulkin ku, damar ta kubuce, ko a sauke ka ko a kore ka, a ga mutum ya zo yana wani raɓe-raɓen banza. Mutane kuma suna kallon ka, ba wanda ba a karanta shi ba, kowa a karance yake. Kana fara magana dariya za su ce, kai da Allah rabu da shi. Ku daina sifa irin ta munafukai, ku daina ɗabi'antuwa da hali irin na 'ya'yan kaji, ku daina hali irin na marowata. Allah ya baka dama, kana da dama ka ɗauki aiki, ka ƙi ka ɗauki 'yan uwanka, ka ƙi ka taimaka musu. Kana da dama ka ba da kwangila, ka ƙi ka bayar. Kana ganin wasu irinka sun azurta 'yan uwansu da danginsu, ko yau suka sauka ba su faɗi a banza ba, amma kai baka da kishi. Ba a isa a kira ka a nemi alfarma ba, ba a isa ba. Kuma alfarmar ta halacce, kana da ita, matsayinka ya kai, baka da kishi. Kuma daga wannan garin ka fito fa, a nan kai firamare, a nan kai sakandare, nan kai tsalle-tsallenka. Kuma da ka zo neman kujerar su suka yi taimaka addu'a, kuma da ka cika manta da su. Mai ƙoƙari a cikinsu shine wanda zai ta satan kuɗin yana tura ƙasashen waje, yana sayan gidaje. Yana da gida a ƙasar kaza, yana da gida a ƙasar kaza, yana da kaza, yana da kaza, amma ba zai iya nuna wani abun arziki da ya zo ya yi a garinsu ba. Gidan kirki da mutum zai zo ya gina a gidansu, a garinsu, wanda an zo wuce za a gani a ce wani ɗan nan garin ne, alƙalli ka ɗauki mai gadi ya samu kuɗin ka yi. In ka zo gari a ganka a je gaishe ka ɗan samu abin alheri, wani ma bai zai wannan ba. Amma ranar da ya tashi neman mulki ko wani abu, to lokacin zai tattaro zai dawo. Sai ya samu marasa zuciya a cikinmu sai su zo su yi ta tallata shi, sai kuma ya ci. Allah gyara halinmu. Kai da kai nake, ka sani arzikinka ba a hannun kowa yake ba, haka kuma talauci, duk ƙiyayyar da wani yake ma wallahi bai sai dora ma talauci ba sai Allah ya ga dama. Kullun yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Dan adam kana tarayya da shi, ka zauna da shi, kai mai ladabi da biyayya, ka kyautata masa, Allah ya mai da shi sababi. Amma ko ya mutu zaka samu abin da Allah ya rubuta maka. Nawa ne uba yake faɗuwa ya mutu ya bar ƙananan 'ya'ya, ko firamare bai biya musu ba da sakandare, amma su wayi gari malam su zo su yi rayuwa a gaba ɗaya familin su fi kowa dukiya da arziki da mulki da sarauta. Su fa ubansu mutuwa ya bar suna ƙanana jarirai. Ashe Allah ne mai bayarwa. Da haka muna kira ga waɗanda suke da hali da waɗanda suka samu dama da manya-manyan kujeru, ku taimaki garurukan ku, ku taimaki al'umma ku, musamman a irin wannan yanayi da ake ciki na gwamnatin ƙasar nan. Kuna gani ba sai mun fashin baki da sharhi ba. Muna da yara suna zuba a banza ba su da aiki. Samari ga sunan ba aikin yi. Yaro ya kasa shiga jami'a saboda laifinsa kawai shi dan talaka ne. Yaro nawa ne muke da shi a arewa? Miliyan nawa? An yi ƙididdiga, yara samari miliyoyi ne suna zaune, sun cancanta, sun ci jarrabawa, amma wallahi ba za su yi shiga university ba. Me yasa? Ba su kuɗin registration. Amma biliyan nawa kuke kashewa a banza, ba za ku iya taimakon yayan talakawa ku sa su a jami'a, ku ɗauki nauyin scholarship ɗinsu ba.
Suna nan a zube. Nawa ne sun gama digirin, graduate, sun gama digiri din, wani ma ya ƙara ma da rikici ma ya je ya ƙara har yayi digiri digirgir, yana nan iya zaune babu aikin yi. Mutum ya wayi gari yana zaune a garinsu yana girban ƙasƙanci. Budurwa ka je ka nema malam a hana ka, da digiri ɗinka da komai, amma yana a dakar ka akwati, sai a ce bai da aikin yi. Me yasa? Baka da hanya. Ba wanda zai ɗauke ka aiki a Najeriya sai ka san wani. Ka daina ɓata kanka lokaci, al'amura sun lalace, corruption ya shiga cikin komai. Ɗan talaka bai da gata, wanda bai san wani ba haka zai mutu a wulakance, a kaskance. Kowa fagan-fagan da buge-buge yake ta yi. Wannan wani irin mulki ne? Wannan wani irin jagoranci ne? Wannan wani irin shugabanci ne? Wannan wace irin al'umma ce wannan? Da waɗanda suka yi ritaya suka gama aiki aka cinye kuɗin ritayar tasu, kuɗin fanshinsu da gratuitinsu an cinye. Wannan kan ko maganar sama ba a yi. Miliyoyin mutane ne a ƙasar nan wanda sun cancanta a ba su kuɗin fanshinsu da gratuitinsu, ko a state ko a local government ko a federal. Na rantse da Allah sai dai hawan jini ya kashe su. Mutum ya gama wahala, ya yi bautar aikin gwamnati shekara 35 ko sama da haka, ya zo ya gama aiki, shi bai iya kasuwa ba, ballantana tafi kasuwa, bai iya zuwa noma ba, don duk gaba ɗaya rayuwarsa ta ƙare a ofis ne da sa hannu a fayil. Kana gama za su mangare ƙeyarka, baka ma shirya ba za a ce kai ritaya baka ta zo, za a sallame ka. Ɗan abin da ake bayarwa bayan an yi ritaya, haka za ku zo kamar mabarata ku yi ta zabga layi a sakatariya a state ko a local government, ba za a baka ba. Da yawansu wallahi malam hawan jini ne yake kashe su. Kuma ku je ku hira da su, ko 'yan jarida su tattauna da 'yan fansho da 'yan gratuity, nawa ne aka biya, wanda ya biya din nawa ya biya. Wani daman kuɗin 'yan fanshon da gratuitin ma shi shugaban shi zai ɗebe ya zuba a aljihunsa, da su zai je ya yi kamfen, da su zai je ya nemi wata kujera, da su zai tura 'ya'yansa su je wata ƙasa su mai da kuɗin talakawa da kuɗin bayan Allah da suka yi bautar ƙasa, suka yi aikin gwamnati, sun cancanta a basu, ba za a biya su ba. Duk a Najeriya ake wannan abu, musamman mu a arewa. Suna nan, sai dai mutum ya zo ya ƙare rayuwarsa ya ta fitowa ƙofar gida tun yana karanta jarida har ya wayi garin kuɗin sayan jaridan ma babu, ba za ta sayi ba. Tun yana dubawa a waya, tunda ai dan boko ne, yana ta dubawa me ake ciki, me ake ciki. Billahi azimu zai waye gari kuɗin da zai sa datan ma babu. Ya zo ya ta faɗa da manyan 'ya'yansa, yaransa 'yan mata sun rena shi. In za a fita gida ba za a nemi izininsa ba, haka in ya dawo ba a san yaushe aka dawo, ya san yaushe aka dawo ba, saboda baya iya komai. Wata yarinya ta kira ni tana ta faɗa, ta ce, "Malam, wace irin rayuwa ne? Ubanmu baya mana komai, ya yi ritaya ya zo gida a zaune yake, sai mamanmu ce take ta fita tana nemowa. Aurenmu ya zo bai sai mana komai ba, wance ta haihu bai mata komai ba." Na ce ki masa haƙuri, ai kun gama cinye shi ne tas. Lokacin da yake da ƙarfinsa da lafiyarsa, ai lokacin ba kya ma duniya ko kuma kina jaririya, ba ki da bakin da zaki faɗa. Yanzu tunda kun ƙarar da shi, ya yi ritaya, kun cinye kuɗin albashin, kin zama budurwa yanzu, ke ma kin kai gabar ki ta kai kafaɗar ki ta fara kaɗawa, za ki fara zagin ubanki. Haka na samu na zabge ta, na zubar da ita, na wuce kawai. Amma da rashin kunya ba, ka zo ka ce abin nan bawan Allah ya sha aiki ya wahala, to ina za shi? Yawanci ma'aikata gwamnatin nan kun san ko gona ba sa zuwa. Ai yana daga cikin kuskuren da ma'aikacin gwamnati yake, wai shi wai ofisa ne shi, kullum ya ƙare a ofis baya noma. Za ka gane kurenka wallahi ran da suka sallame ka, za ka gane, za ka nemi inda gona take sai ga idon ka ya rufe, yaya abun yake ne baka iya ba, saboda rayuwarka gaba ɗaya ta ƙare a ofis ko a local government ko a state government. Ku gyara. Shi wannan a kamfani yake aiki. Akwai fa masu aiki kamfani fa kullum suna aiki kamfani, kuma kana kaiwa lokaci zai kore ka. Ballantana ƙasar nan ma da babu doka, sai a kore ka kuma ba ka da kotun da za ta bi kadunka, ka zama expire product, sai a nemi wasu a kawo, ka zo ka zauna a gida Kana zaune kullum kana jiran in za a ɗaura aure ma a gayyace ka. Wallahi an zo invitation ɗin ma ba za a baka ba, sai a ce kai wuce gaba, ba wa Alhaji wani. Tun kana sa 'yan rigunan ka masu kyau na zaman ofis ɗinka, har kowa ma ya gane tsabar wanki da guga ya ƙarar da rigunan nan naka sun fa zama tsofaffi, har ka wayi gari baka iya shiga cikin mutane. A da kuma idan ka zo gurin zaman kai naka ne, kai kaɗai kake zama, kowa sai ya ba da wuri. Yanzu kuma ba kai ake yi ba, ba sana'a, ba gona, ba komai. Idan soja ne ko ɗan sanda ya ritaya, babu. Wataƙila mai ɗan dama-dama in an buɗe wani kamfani a ɗauke shi chief security, sai a ce kai ne mai kula da masu gadi. Da kuma babban soja ne kai. Wallahi haka suke wa mutane malam, haka suke. Ya kamata mu rinka gaya wa kanmu gaskiya. Let us know the reality. Mu gane yaya rayuwar take. Duk wanda bai gane rayuwar ya take ba, zai yi da na sani ya ce da yatsa. To kuma wannan kullum ina yin bayani sun mu gane cewa masu mulkin mu akwai hakkin mu a kansu su kula da rayuwar irin waɗannan mutane. Ban maka magana cikin tsofaffi wanda dattawa mata da suke gari a zube, ubanta ya mutu, mijinta ya mutu, kowa nata ya mutu, an tafi an barta, gidan gadon ma ta sayar da shi, yanzu ta koma zaman haya, ba ta da mai kula da ita. Dattawa nawa ne 'ya'yansu sun mutu mata, ba mai kula da su? Sai kai mamaki ya suke rayuwa, ina suke cin abinci. Ta yi sana'ar ma babu idan sana'ar, ta yi ƙoƙari ta wani babu, sai dai makota su rinka taimakonta. A haka za ta mutu, ba wanda zai taimake ta. Suna nan birjik a gari. Yanzu zo wani tsohon zaga shi ba aikin gwamnati yake ba, shi gona baya iya zuwa, ciwon suga ya kwantar da shi, ga kafarsa ciwo, sanda yake gogawa, ‘ya'yansa ba sana'a, wani ma ‘ya'yansa lalatattu ne, yana zaune kullum sai dai ya fito ƙofar gida a zo a ajiye mai kujera a mai da shi, baya aikin komai, baya iya ciyar da gidansa, baya iya ba da kuɗin cefane, baya iya biya wa yara kuɗin makaranta. Idan lokacin sallah ya yi baya iya wa yara ɗinkin sallah. Kawai shi dai mai gida ne gashi baya komai. Sadakar ma ba wanda zai zo da ya bashi. Masu kuɗinmu da attajiranmu da gwamnatocinmu babu waɗannan a cikin ƙamus ɗinsu na taimakon waɗannan mutane. Babu, babu su ne. Wannan ba mai wai aikin gwamnati mai gratuity ko mai fansho ba, a'a, dattijo ne ɗan gari kawai yana zaune. A haka suke ta mutuwa tsofaffin nan, sai dai ka ji an ce ai wani ya mutu, oh ya mutu, to Allah ya ji kansa, an binne shi, ko damuwa ma ba a yi ba. Haka suke ta mutuwa. Allah bai zai iya, wato a wani ɗan adam bai zai iya biya maka buƙatarka da Allah bai biya maka ba sam. Inna ahadan la yastati'u an yamna qada'ullahi ankum. Malamai suka ce ma yaftahu Allahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha. Haka Allah ya faɗa. Duk abin da Allah ya buɗe wa mutane na rahama da arziki da jin ƙai, ba wanda ya isa ya riƙe. In dai Allah ya turo ma arzikin ka, ba wanda ya isa ya riƙe. Tunda ya kawo maka, to ka taimaka wa wani mana. Allah ya buɗe ya ta baka, ya ta baka, kai ba za ka taimaki wani ba. Yanzu mota idan ka je gidan mai ka ɗura mata mai na 60,000, 70,000, in ka hauta kana cin moriyarta, alal aƙalli akwai salansa tana fidda iska ai ko in ka taka ta tana fitarwa. Kai wani irin mutum ne an baka ka riƙe ka cinye kai ɗaya, ba wanda zai more ka. An taɓa rayuwa haka? Wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'dihi wa huwal azizul Hakim. Duk abin da Allah kuma ya riƙe, wallahi tallahi ba wanda ya isa ya sake muku shi. In kuma akwai, kai Allah rama sai ka gaya mana.
Babu shi.
Akwai?
Babu.
Na?
Babu.
قل من ذا الذي يعصمكم من الله إن أراد بكم سوءا أو أراد بكم رحمة ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا. Gobe insha Allah za mu tashi qad ya'lamu Allahu al-mu'awwiqina minkum wal qa'ilina li ikhwanihim halumma ilayna. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa.